Wallahi summa tallahi, wannan aƙidar ta madakhila yanzu Turawa da Yahudawa suna amfani da ta wajen yaƙar musulunci, saboda su kullum za ga maslahar su tana tare da maslahar arna. Ko faɗa ake, to za ga inda arna suka karkata nan suke.
Ka ga mutum sakarai, shashasha, sakarai, wai muna goyon bayan Iran, a ƙarshe dai musulmi ne. Sakarai, jahilin banza, jahilin wofi.
Ko kwanan da aka gama faɗa tsakanin musulmai na Gaza, Falastinawa da Yahudawa, za ga mafi yawancinsu sun fi karkata ɓangaren Yahudawa. Ba su taɓa farin ciki ba in an kashe Yahudawa, amma in an kashe jagororin Hamas za ga sun fito suna farin ciki. Ai mafi yawanci kun san Baffa Hotoro ko? To wannan shine yana cikin manya-manyan jagoransu a Najeriya. Wannan mara kunyar mara hankali. Akwai wasu wanda lalatattu 'yan madakila wanda Allah ya jarrabe su da cin mutuncin malamai da bin kurakuran malamai. Wannan ɗabi'ar tasu ta sa sun kori malamai da dama daga sunna. Abinda muka sani, Ahlus sunna muna da yawa a duniya, ko baka ba ne? Amma a irin wannan madakhaliyancin sun sa Ahlus sunna sun zama 'yan tsiraru. Yanzu duk Najeriya, da Allah, in wani ce ma duk Najeriya malaman sunna guda uku ne, malaman sunna guda uku ne, wannan ba barna ba ne? Duk sauran malaman wai ba na sunna ba ne, saboda me? Wai suna da kurakurai. Wane yana cikin ƙungiya, wane ya yabi wane, wane yan kaza sun zo masallaci. Wasu abin ma ba kurakurai ba ne. Suna nan sun zauna ba su da ake sai bibiyan ainihin kurakuran malamai. Su idan suna kaga sun zo wajen karatunka ko sun sa ƙasar ɗin karatun wani malami, kai ka ɗauka wai suna sauraron wa'azi ne. A'a, suna neman kuskure ne. Wallahi wani babban su a ciki wanda suke ganin shine babban malamin su a ƙasar nan, da bakin shi ya faɗa cewa ya yi wata ɗaya yana sauraron tafsirin Malam Kabiru Gombe yana neman kuskure. Shi da bakin shi ya faɗa, wata ɗaya yana sauraron tafsirin Ramadan. To haka suke, da an samu kuskuren to shi kenan sai a ce ai malam wani ai yayi kuskure, saboda ka ba salafi ba ne, ba Ahlus sunna ba ne. To sai a ce ma a gari gaba ɗaya irin Kaduna malaman sunna biyu ne, malaman salafiya biyu ne. Salafiya shine sunna. Ana a Kano kuma babu ko ɗaya, a Zamfara ma akwai ɗaya. Ka duba irin wannan ɓannar. So shi malami zai iya kuskure, amma ga kalli kuma hidimar da yake ma addinin musulunci, to sai yana cikin kuskuren da ake sa rai Allah ya gafarta masa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa inda a ce duk sanda wani malami cikin mu yayi kuskure khata'an maghfuran lahu, kuskuren da ake sa rai Allah ya gafarta, umna alaihi, sai mu ca a kansa, wa badda'nahu, mu badda'a shi, mu ce ya zama dan bid'a, wa hajarnahu, mu kaurace masa. Yace to duk duniyar musulunci ba wanda zai kuɓuta, domin duk wani malami da kake so ka gano kuskuren shi zaka gane. Kuma sai suka faɗaɗa abin, hatta ra'ayi da kake da shi akan wani malami, in suka ce sun ɓata malam wani, to wai kai ma dole ka ɓata shi. Wannan ɓatawar da suka mai ya zama aƙida shi ma. Saboda ka za su gane waye nasu ta hanyar kana yaban suwa ne ko kana zargin suwa ne. Ai yanzu misali, bisa kaddarawa, ko da kana ganin ko da da ikhlasi kake ganin malam wani mutumin banza ne, amma wannan ai ra'ayinka ne, ba nasi ba ne ko? Zai yi kuma wani ya ga abin da kai kake gani ba haka ba ne. To amma saboda guluwi da wuce gona da iri, in suka bata wani malami suka ce ba malamin sunna ba ne, to kai kuma sai su ce to kai ma dole ka bata shi. In ka ce a kai kana ganin malamin sunna, sai ce to kai ma yanzu ka bi shi. Man lam yubaddi al-mubtadi fa huwa mubtadi. Sai ka ji ana sisa wasu malaman da dama laifin da yasa waɗannan yara ƴan madakila suka kore su daga sunna shine wai sun yabi suwani, suwanin da su kuma suke ganin ya kamata a zage su ne. To da ana yabo da zagi ba ijtihadi ba ne? In mun kyautata muku zato mun ce dan Allah kuke yi, ai ijtihadi ne ko? Kai zaka yi kallon wani a matsayin mutumin ƙwarai, ni kuma in ce a ni mutumin banza ko? Ni kuma in ce a mutumin ƙwarai ne. To aka ga shi sunnar ba su fahimce ta ba, sai suka cakuɗa mas'ala ta ijtihadi, sai suka cakuɗa ta da mas'ala ta aqida. Aqida ba ijtihadi ba ne, qala Allah ne, qala Rasulullah. Yasa mafi yawancin malaman zaga ana ce musu in bid'a ne. Da zaka ce ga ya mun cikin aqidun Ahlus sunna ƙwaya ɗaya da ya saba ba, babu. Sai da ce ai to ai yana yaban suwa ne.
Kisa an tambayi Sheikh Nasiruddin Albani, sai irin su wayannan suka zo suna so wai wani malami suke so nasu Sheikh Nasiruddin ya bata, wai saboda yana yaban Sayyid Qutb. Sai ya ce to ai ni ma zan iya yaban sa. Kuma in ka yabi mutum bai nuna cewa ka yarda da gaba ɗaya ayyukansa da maganganunsa, ko ba ka ba ne? Kai dai a dunkule ka yabe shi saboda wasu siffofi nasa masu kyau, amma ba za a ce kuma duk abin da yayi ba kuma to ka yabi wannan abu. To wannan abin da suka ɗauka sai ya sa su karan kansu sai ba su tsira da sharrin juna ba. Bayan sun kori kowa daga salafiyarsu, kowa ba salafi ba ne. Wasu suka ce ma 'yan izala gaba ɗaya 'yan bid'a ne, saboda wai saboda 'yan ƙungiya ne, ita kuma ƙungiya bid'a ce. Wanda wannan ita kanta cewa ƙungiya bid'a ce, shi ma hakan bid'a ne. Domin ita ƙungiya shine ku haɗu don ku yi wani aiki ko? So ita haɗuwa haramun ne ko mustahabbi ne? Mustahabbi ne, wani zun ba wajibi ne ko? In muka haɗu muna wani aiki, to ba a kallon haɗuwar, sai dai a kallon me ya haɗa mu. Abin da ya haɗa mu ɗin shi za a kalla. Idan abin da ya haɗa mu alkhairi ne, to ya zama muka ce to mun haɗu za mu yi aikin alkhairi, amma ga shugaba, ga sakatare, ga PRO. To yanzu wannan alkhairin da muka haɗu mu ya zama babin wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Idan kuma muka haɗu don mu aikata sharri, to ya zama wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Amma suka ce a ai duk wanda ya shiga ƙungiya kowace iri ce ya zama dan bid'a. Babban malamin su ya ce kullu hizbi mubtadi shi'tum am abaitum, duk dan ƙungiya to dan bid'a ne. Yasa wasu yaran da suka dawo Najeriya sai suka masu tsaurin ido sai suka ce yan izala gaba ɗaya yan bid'a ne. Yan siyasa cikinsu kuma masu kunya da tsoro sai suka kasa fitowa su ce yan bid'a ne, amma za su fitar da wasu malamai na ƙasashen waje daga sunna saboda suna ƙungiya. Amma zo wajen izala su ce a ai akwai yan izala da yan bid'a ne, akwai wanda ba yan bid'a ba. Da ku yi bayani su yan bid'a su ba yan bid'a ba. Wannan shine madakariyanci. Za ku ji suna kiransu kansu salafawa, amma wallahi summa wallahi babu ruwan salafawa ba salaf. Su waye salaf? Sabon manzala ko? To wallahi sun yi hannun riga da sahabbai. Sunan su na yanka su ne madakhila, mabiya ne ga wani malami wanda kowa ya shaida cewa fitinanne ne, ya kawo fitina cikin Ahlus sunna, ana kiran shi Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Ya rarraba kan Ahlus sunna, kuma shi karan kanshi mabiyan nasa ba su zauna lafiya ba. Bayan sun gama zagin kowa, su ma isu isu ba su zauna lafiya ba. Kullum cikin fada suke, wannan ya ce wannan ya kori wannan, gobe wannan ya kori wannan. Maganar kungiyanci da suke, sun fi kowa kungiyanci, domin su saboda tsabar kungiyanci ma in dai ba su ganin ka a masallacinsu, to al'asulu fi shine ba su yarda da kai ba. Kuma kullum cikin rigima suke su isu din. Shi yasa inda za ka ɗauki cikin malaman da suke cikin wannan shiriritar a mataki na duniya da mataki na Najeriya, ka ce a cire ma mutum ɗaya wanda ba su yi faɗa na cikin gida da shi da wani ɗan wannan ƙungiyar ba, kowa ya jefi kowa da bidiya, wallahi babu. Wannan ƙalubale ne a gida da waje. Babu wani malami ƙwaya ɗaya da yake cikin wannan tafiyar face sai ka samu sun yi rikici na cikin gida, shi ya kori abokin shi daga sunna, shi ma ya kori ɗaya. Ku duk inda ka je haka suke, duk inda Ahlus sunna suke kaɗe, in wannan madakhaliyancin ya shigo sai ya raba kansu. Babban aikin su ba azzalumai kariya da kuma ɓata malamai. Ka duba abin mamakin su, wajen gwamnati ba su so kai magana kan gwamnati, ko nasiha kai kan gwamnati za a ce maka zama kawariji. Sun mai da kawarijinci abu ne mai sauƙi, da ka ce muna ma gwamnati nasiha ta ji tsoron Allah, to kai ba kawariji ne, ya halatta a kashe ka. Su ba su so a taɓa zalimai ko da ta hanyar nasiha ne. Amma malamai su wannan abin naman malamai halal ne a gurinsu. Duk wani malami zaka ga bai da mutunci a gurinsu in dai ba malamin su ba sa kallon kowa da daraja, sai kuma malamin da suke koya musu wannan mummunar ɗabi'a. Da ma yaro ya fara zuwa gurinsu, to za su nuna cewa duk malaman gari duk mashirmanta da shi kaɗai ne malami. Wannan muguwar aƙida ce wanda a yanzu kafiran duniya sun gano ta kuma suna amfani da ita. Wallahi summa tallahi, wannan aƙidar ta madakhila Yanzu Turawa da Yahudawa suna amfani da ta wajen yakan musulunci. Duk ina ga ana yakan malamai na Allah, za ga su irin wannan ana ƙyale su, saboda su suna hidima ne, saboda su kullum za ga maslahar su tana tare da maslahar arna. Ko faɗa ake, to za ga inda arna suka karkata nan suke. Ko kwanan da aka gama faɗa tsakanin musulmai na Gaza, Falastinawa da Yahudawa, za ga mafi yawancinsu sun fi karkata ɓangaren Yahudawa. Ba su taɓa farin ciki ba in an kashe Yahudawa, amma in an kashe jagororin Hamas za ga sun fito suna farin ciki. Idan zaɓe ya zo a ƙasashen Larabawa, to kullum suna goyon bayan in iska Almaniyawa, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, su nan suke. Duk wanda ba nan ba, shi sa duk wani mai kishin musulunci za su ce mai ɗan ikhwan ne. Wannan shine wani makami da suke yakar mutane. Da sun ga mutum da kishin musulunci ce anta ikhwani, kuma ikhwan din ma sai sun yi sharri a kanta, sun jingina musu abin da ba sa yi, sai kuma sai kai ɗan ikhwan. To wajibi ne matasa mu kiyaye irin wayannan mutane, suna raba mutane da malamai. Ina ga da yanko ai mafi yawanci kun san Baffa Hotoro ko? To wannan shine yana cikin manya-manyan jagoransu a Najeriya. Wannan mara kunyar mara hankali. Kisa ni ina cewa duk mutumin da bai da matsala a hankalinsa, da wahala ya shiga wannan harka ta madakariyanci. Da wahala a je a bincika kwakwalan masu wannan harkar, har masu furfura cikinsu baka samu suna da matsalar ƙwaƙwalwa ba. In ba haka ba, za ka zama kullum kai kana ɓangaren arna. Kullum duk inda arna suke, duk inda makiya Allah suke, kai ma nan kake. Kuma ka ce wannan shine salafiyanci. Sannan kuma duk malamai da suka, wasu malaman tun kafin a haife ka suke hidima ga addini, wai ka zo ka ce saboda kuskure guda biyu ko uku wai ka kore su daga sunna. Kuma sunna ta zama mallaka kai, zaka sa wanda kaga dama, ka kori wanda kaga dama. Tuntuni sun kore mu daga sunna, amma da mun kori ko mun kori ba? Ai sunna ba dariƙa bace ko? Ba dariƙa bace bare ka ce ka kore mu. Sunna aiki ne. Isa dan wani ya ce ma kai dan bid'a ne, kai dan kaza ne, kakka damu, domin Allah ne zai muku hisabi. Isa kullun Allah yu'amiluhum bi naqidi qasdihim, Allah yana mu'amalantar su da akasin niyyar su. Su kullun su bata mutum, su ba mutum sharri, amma kuma sharrin ya ƙi yiwuwa. Sun yi ƙaryar, sun yi ƙaryar, amma har yanzu Allah bai yadda ba, saboda daman Allah bai taimakon maƙaryata. Ba za su iya yaƙar mutum ba da aikin malami, sai dai su yaƙe shi da sharri. Su nemi kasussukan malami da mahabaransu su yaƙe shi ko su mai raddi akan abin da ya faɗa, sai dai su ƙirƙiro ƙarya su jingina mai. Yasa kullum ba sa ci gaba, Allah bai taimakon su, domin luhumul ulama'i masmuma. Mai abin nan, naman malamai akwai guba, inji Ibn Asakir. Saboda ka wajibi ne mu riƙe malamanmu na sunna, mu girmama su. Idan sun yi kuskure mu nema musu gafara. Mu dinga duba cewa ko a lahira Allah zai yi awo ne tsakanin kyawawa da mene da munana. Duk wanda kyawawan shi suka fi yawa, ana sare Allah ya gafarta masa. Allah ce ulaika alladhina taqabbalu anhum ahsana ma amilu wa tajawazu an sayyi'atihim. Ashe akwai sayyi'a din, ba sharadin ka zama basalami ba ne ka zama ma'asumi. Kuma dole mu tantance tsakanin matsaloli na aqida wanda suna cikin usulul aqida da in ka saba musu za a ce ka bar sunna ko akwai su. Akwai kuskure ɗaya da mutum zai yi a ce ya bar sunna, amma ba kowane kuskure ba. Kuskuren da yake ijma'i ne na magabata, yana cikin usulus sunna, usulul aqida, abin da sahabbai suka yi ijma'i, kana saba da zaka ce ka bar sunna. Kamar mutum ya zo ya inkarin sunayen Allah da sifofinsa, ko ya ce Allah baya sama, ko Allah baya magana, duk wannan yana cikin usul na sunna. Amma kawai dan mutum ya saba maka saboda ka bata wasu, kai sabbab ne, mai zagi ne da gulma, shi kuma wani ya ce shi ba zai yi zagin da gulma ba, ka ce wai shi kenan ya bar sunna. Sunna ta gidanku ce? Sadaka Allah ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Wannan ka'ida ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce masu rinjayar da mummuna akan kyakkyawa su ne khawarijawa. Shi yasa su wannan madakhila din malamai suna ce musu hum khawarij ma'al ulama wa murji'a ma'al hukam. Su khawarijawa ne wajen mu'amalar su da mene? Da malamai. Suna mu'amalantar malamai da ka'ida ta khawarijawa. Sannan murji'awa ne wajen mu'amala da azzaluman shugabanni. Azzaluman shugabanni su yi abin da suka ga dama. Wani ya ce ko zina shugaba yake yi, A gidan TV ba kaka ce mai komai sai zan da ka je gurinsa. Wani cikinsu ya ce idan da shugaba zai ce ba za zai yana ganin ya kamata a kashe ɗaya cikin uku na mutanen ƙasa, to addini ya bashi dama. Wallahi wannan magana tana nan, ba wai ma rubuta ba, yana nan da sautin shi da bidiyonsa. Cikin malamansu ya ce inda shugaban wata ƙasa zai ce yana ganin ya kamata a kashe ɗaya cikin uku na mutanen ƙasa, wai da shari'a musulunci za ta bashi dama. Dan Allah, wannan addini ne? To shine murji'a al hukam kenan. Alaƙar su da shugabanni alaƙa ce ta murji'awa masu ganin cewa kai abin da ka ga dama kai mumini ne. Amma alaƙar su da malamai alaƙa ce ta khawarijawa, da kayi abu guda ɗaya sai a ce ka bar sunna. Shekul Islam Ibn yake cewa ahlus sunna wal jama'a ba sa watsi da mutum gaba ɗaya saboda kuskure ɗaya ko biyu, matuƙar yana da kan usul na sunna, yana da kyawawan ayyukan da sun rinjaye munanarsa. Yace wanda suke wannan ɗabi'ar su ne khawarijawa. Saboda madakhila khawarijawa ne wajen mu'amala da shugabanni, murji'awa ne wajen mu'amala da ainihin malamai, da shugabanni. Khawarijawa da malamai, murji'awa da shugabanni. Yasa duk inda ka je ka samu su ne 'yan tsiraru, domin malamai da kakku na sunna ba sa shiga cikin wannan tafiyar. Su Sheikh bin Baz da Sheikh Albani, Sheikh Usaimin, ba wanda ya taba shiga cikin wannan tafiyar. Ko da a Saudiyar ma malamai wanda suke sanannu amintattu ba shiga wannan tafiyar ba. Haka duk ƙasar da ka zo za ka samu akwai malamai na sunna dattawa da ka sani, za ka ba wanda yake shiga wannan, sai wasu wanda suke hasada ta ci zuciyarsu ko kuma baƙin ciki da abin da su ne za ka suna shiga don su ɗauki fansa.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulmi, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.